Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi maza da mata, iyaye da kannena, ɗayana da ma sauran abokan arziki gaba ɗaya, ina karanta ma kowa gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma kuma za mu sake ɗorawa har wa yau cikin dai bayanin da muke yi na tattaunawa kan wayannan masail da ke tisgowa suna zuwa suna dawowa. Akwai daga cikin halin ɗiya mace bayan jinin haida akwai juna biyu, wato ɗauka ciki. Bayan ɗauka ciki akwai haihuwa, wato shayar da nono. Bayan wannan to akwai kuma wasu masail da za su bijiro mata waɗanda ba masu nauyi ba, irin mai hidima ta gida, dahuwa abinci da wani iri. Sai ta ce ai ni gobe ba zan yi azumi ba saboda mi kaza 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 da sauransu. Ko jinin haida ɗin ta ce gobe ba zan yi azumi ba saboda na sani duk irin ranar Litinin to ina jinin haida. Ba a son haka, ki yi haƙuri ki ɗau azumin ki, in jinin haida ya zo shi kenan. In ba haka ba akwai daga cikin maluman malikiya da ke ganin rankon ya kama ki da kafara ma, ko ma kafarat kenan sai ke yi 60 tunda ke kalla azumi da gangan, wato ke yi ta'awili ba'idi. Akwai masu ganin kuma lallai za ki dai biya yinin. To ala kulli halin dai abinda ake buƙata ya ke yar uwa ko ke uwata ko kanwata ko matata ko wane ne ma, abinda ake buƙata gare ki lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci watan Ramadana ya zo, in niyya, kyautata niyya, ki yi niyya cikin dare, ki ɗauki azumin ki, jini na zuwa ki ci abinci. Kina iya azumin ki da cikin ki dan wata 9 ko wata 10 ko 11 ko shekara 2 ko ma 3. Ci gaba da azumi muddin da yake san bai zai cutar da ke ba, babu wata matsala. Allah subhanahu wata'ala ya taimaka. To shikenan sai gashi haihuwa ta taso miki, shikenan can abinci ya kama ki dole. Ba a azumi da jinin haida, ba a azumi da jinin biki, ba a yi. Ba a yi da rashin lahiyan da zai cutar da rayuwa hallaka ta, ba a yi. Shari'a ba ta son haka. Mai azumi ki sani lokacin da Allah subhanahu wata'ala baki juna biyu, sai ki samu juna biyu. Juna biyun ga an ce in kina yi azumin ki, ki yi azumi. In ya zo shikenan sai ki ɗauki. To yanzu ba ki iya azumin, ba ki iyawa kwata-kwata saboda mai wa'annan matsaloli. Ga dai wahalar juna biyun ki, ke kina buƙatar abinci ko da wani lokaci, ko kuma ɗan da ke cikin cikin kina buƙata. Haka lokacin da kike ba da nono, ke kina buƙatar ki ci abinci don ki samu ƙarshen da za ki ba ɗa ya tsotse ki sosai. Shi ma ɗan yana buƙatar ya samu wadatar nono. In ko ba ki cin abinci to matsaloli na iya faruwa, ke ki wahala shi ya wahala a ta wani hali. To ya za a yi da wannan? Ƙa'ida za mu aza matsalolin kamar yadda maluma suka kawo su. Akwai masu ganin lallai lallai za ki ci abinci kuma ki ciyar, in azumi ya wuce za ki ranka. Wato ki ci abincinki saboda wannan lalura, ki ciyar da miskini saboda ke ci abinci da rana cikin Ramadana ba jinin haida ba wani abu sai ta lalura. In azumi ya wuce sai ki shiga cikin fa'iddatun min ayyamin ukhar ki biya. Akwai masu ganin a'a za ta ci abinci ba ta ciyar da miskini, in dai azumi ya wuce ta biya. Akwai masu ganin za ta ci abinci, idan ta ci abinci ta ciyar shi kenan. Akwai kuma masu ganin wani iri. To amma wane ne ya fi sauƙi cikin al'amuran nan? Me yasa muka ce wane ya fi sauƙi? Saboda shi shari'a ke nema sauƙi ga al'umma. Shari'a shi take nema sauƙi ga al'umma. Kuma ala kulli halin sauƙin in an same shi zai fi sauƙi, musamman ga ɗiya mace da ake lallaba ta himmatu da addini ta kula da shi, kada a yi mata abin da zai sa ta gudu, wato ta zanta kyamace abin, ta rinka jin damuwa har ta rinka kirkiro makanta wasu abubuwa, ta samu sauƙi. Abin da wasu suka tafi shi kuma shine mace za ta ci abinci ta ciyar da miskini ya isa, ba sai ta ranka ba. Wannan magana ce mai ƙarfi ƙwarai-ƙwaren gaske. Ni kaina na hi fahimtar wannan, na hi ganin ƙarhinta kamar yadda maluma da dama daga cikin malamai wasu na ganin haka, saboda ƙarfin dalilin da ke nan, don magana ce daga Abdullahi bin Abbasin da Abdullahi bin Umar da wasu daga cikin magabata, kamar yadda wancan ma akwai maganganu na magabata gwargwado, alhamdulillah. Kuma wannan dalilin Ibn Abbasin zai hi ƙarfi akan wannan shi. Don haka ya ke yar uwa, idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci lallai kina da ciki, wato juna biyu, ko kina shayar da nono, Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci akwai wahala gare ki da ɗanki, wanda yana iya sabbaba rashin lahiya, yunwa ga mai ciki ko yunwa ga mai juna biyu, to ci abincinki.
Ki ciyar da miskini ya isa insha Allah. Kuma wannan bai isa ya zama abin tashin hankali tsakani ba, duk da yake wallahu a'lamu, Allah shi ya san abin da zai kasance. Muna dai fata alkhairi insha Allah ga duk abin da ya shafi matsaloli na addini in ba tashin hankali aka saba. Allah ya taimaka mana. Bayan wannan matsala akwai tsoho wanda ya tsufa saboda shekaru sun yi mishi yawa, baya iya azumi. Akwai wanda rashin lafiya gare shi na ƙishirwa, to ya za a yi? Irin wayannan za su shiga ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wata'ala wa 'alal ladina yutiqunahu, wayannan da ke yin azumin da wahala. Wasu ma na kaddarta akwai abin da aka shafe wurin, wato ana kaddarta akwai idmari wurin, wato wa 'alal ladina la yutiqunahu, wayannan da ba sa samun ikon yin azumin saboda tsufa ko ciwon ƙishirwa ko wani ciwo daga cikin cutoci irin na zamani. Muddin akwai ishara, akwai direction daga likita wanda zai ba da bayanin cewa ga abin da kenan a yi hattara da kaza. To irin wannan in har likita ya hazarar da akwai matsala, to shi kenan azumin ya ɗauke gare shi, sai ya ciyar da miskini. Tsoho ya ciyar da miskini, mai ciwon ƙishirwan ma duk ya su ciyar da miskinai, kada su yi azumin, tun da in sun yi cuta ce za ta dawo musu. Idan ta dawo musu tana iya ta shafi addini. Ya za a yi ta shafi addini cutarsu? Kwarai, idan ni mai gida ne ina da ɗaya, Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci yaran suna buƙatar tarbiyyata, waliyai na sauran yan uwana a su bai kila ba su da ƙarfi, ne ne ke da ƙarhin, ne ne ke da karatu, ne ne ke da kula da tarbiyyar. To ashe in yi abin da zai kawo ma rayuwa ta cikas bai dace ba, sai in yi abin da zai kawo ma rayuwa ci gaba saboda gyaran addini nawa da na yaran. Wannan shi ake buƙata, kuma sai a yi haka in Allah ya yarda za mu dace da yarda Allah muddin muka yi abin da magabata suka kasance suna kira suna kwadaitar da mu a kansa. Allah ya ka taimaka mana ka sa mu gane. Kenan muna da mutane yanzu kala-kala. Akwai marashi lahiya wanda rashin lahiya shi irin mura ne da sauransu, shi ya ci gaba da azumi kai ya ci abinci. Akwai marashi lahiya wanda rashin lahiyan shi yana iya zama da wahala kuma babu wahala, sai dai wahala ta fi yawa, to shi in ya ci abinci babu laifi. Akwai wanda in ya ci wahala ce zalla, in bai ci abincin ba wahala ce zalla, ya ci abinci ya bari sai azumi ya wuce ya yi. Muna da tsoho wanda bai iya azumi. Tsoho idan yana azumi ya yi azumi, tunda muna tsofaffi na nan da dama wanda suna azumi. Ai duk wanda ya shekara 60 zuwa ƙari ai ya tsufa, to amma suna nan suna azumi. To akwai wanda kuma iyakacinsa shekara 60 ɗin, wani ma ya wuce 60 amma baya iya azumi, to sai ya ciyar da miskini. Mu dai ga malikiya abin da al'imam wa yustahabbu an yut'ima, an so tsoho idan ya ci ya ciyar, an so tsoho idan ya ci ya ciyar. Amma ciyarwat wasu maluma sun ce ba mustahabbiya bace, don Qur'ani ya ce wa allal ladzina yutiqunahu fidyatun, sai su ba da fansa. Wannan fansa kuma ita ce ta'amu miskin, abincin miskini. Kenan al-Imam Malik ya sauƙaƙa ta saboda lura da sha'anin tsofaffi, ba ƙarfi gare su na biɗowa ba, ba su da kuma wani abu aje mafi yawa. Akwai waɗanda ke da ko kuma abin da ke gare su ba nasu ba ne, na 'ya'yansu ne. To in dai haka ne kenan tsohon baya da iko, kawai ya ci abinci. In baya da abin da za shi yi shi kenan. Amma yan akwai to ya ciyar da miskinin, ba mustahabbi ba ne, abu ne mai ƙarfi. Allah ya taimaka muna, Allah ya samu gane. Muna da mai juna biyu da muka kawo labarinta, da mai jinin mai kuma shayar da nono, wato mai ɗa tana bashi nono. Ita wannan an yi maganganu da dama, sai dai kowane kai ya yi, amma zancen da ya fi ƙarfi saboda dalilin da ya zo daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma, to ta ci abinci saboda kuɓutar rayuwarta da kuma kuɓutar rayuwar yaron, ko saboda kuɓutar wahalata da wahalar yaron, ta ciyar da miskini shikenan in ta ci abinci. Haka kuma mai juna biyu din duk haka za su yi insha Allah. Ya ku jama'a, idan muka kasance muna haka, matanmu za su ji sauƙi ƙwarai wajen fahimtar addini kuma su yi mai irin fahimtar da ya kamata. Amma in ba haka ba, mace ta zo ta tara azumi guda 29 ko kuma guda 30, to wasu ba su iya biyan azumin. Sannan ba za a damu da ciyar da miskinin ba, balle niyoyi idan sun saba kuma sai abubuwa su lalace. Don haka ina kira ga iyayena malamai da abokanan karatu nawa, don Allah mu je a hankali, mu san wanda za mu yi da sha'anin wannan addini. Yadda muke son a kullum sauƙi ya rinka shigo mana, to mu ma mu rinka sauƙaƙa al'amura zuwa ga wasu. Kada mu rinka shaddadawa, tsanani baya kawo ci gaba ga addini. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana faɗa ƙwarai, har wata rana yake cewa ya ku mutane, lallai cikin ku akwai masu tsanantawa wajen sallah ma kenan, ba wajen azumi ba.
Me yasa wasu maluma ba su so a wajabta ma yaro, a koya ma yaro azumi ba? Ana son sai yayi kwari, saboda ganin suka yunwa ce, kada azumi ya je ya damfare shi, yunwa ta kai mai ko kaka. Allah ya taimaka mana. Tare da haka mutum na lafiya lau, ba tahiya, yana cikin ɗaki, ga AC sosai, ga ruwa, ga komi waɗanda ke kusa gare shi na wanka in zai yi wanka, sai kuma rashin lafiya ya same shi, ya ci abinci ya fi alkhairi, ya ci abinci ya fi alkhairi. Saboda mi? Samun lafiya shi shari'a ke buƙata don ya samu damar taimaka ma 'ya'yan shi wajen karatu, iyalin shi da kula da sauransu. Bai da kyau mutum ya kaɗa kanshi cikin halaka don shari'a bata ce a yi haka ba. Wannan zai sa ka sauƙaƙe addinin ga wani wanda bai fahimci addinin ba. Allah sarki, Allah ya gafarta ma Malam Abubakar Gumi, ba don wai shi kaɗai ba ne cikin malamai, Allah shi yafe mishi. Magana ce zan kawo game da shi, amma kuma Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci lokaci ya riga ya cika, sai dai ina iya in ce ku tarbe ni cikin wata wato halka ta gaba insha Allah mai biyo wannan, domin mu ji wani abu da ya faru ga wannan dattijo wanda ya wa addinin musulunci hidima, wanda muna kyautata mishi zato, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara muna irin shi, dattijon da bai damu da duniya ba, baya da wani abu sai karatu, sai kuma abin da ya shafi ƙulla alaƙa talakawa da hukuma ba tare da tashin hankali ba. A nan zance a sharuwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.